Da fatan dai wannan amsar da muka bayar da izinin Allah ya wadatar. Magana ta biyu, duk da muna jira mu ga sakamako, kowa ya san yau ba a sanar ba kai tsaye lokaci ɗaya irin yadda aka yi wa Malam Abdul Jabbar. Kaga shi da za a yi muƙabala da shi, shi Abdul Jabbar sai da ya kai shekara ɗaya yana kiran cewa a zo a zauna da shi, gwamnati ta shigo, gwamnati ta shigo. Kuma shi ya faɗa cewa duk wanda ya kasa a ɗaure shi life in prison, da bakinsa shi ya faɗa. To in da a ce da gaske gwamnatoci za su shigo, duk wanda ya yi wata kasassaɓa a titsiye shi sai ya kawo hujja. Ina rantse muku da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama babu ginshiki, wallahi ni dai ban ga wanda zai taimaka ma wannan abin ta fuskar da'awa ba kamar ahli sunna, babu. To da aka tashi, in ba ku manta ba, waɗanda suka je suka kai ƙarar Malam Lawan cewa ya ci mutuncin Annabi, wasu ne kawai. A ƙa'ida kaga daga cikin adalcin da aka yi ma Abdul Jabbar, waɗanda Abdul Jabbar yake suke mai raddi, suke bibiyar karatun shi, sawa'un ɓangaren Tijjaniya ko ɓangaren Ahlus Sunna ko ɓangaren su daga cikin gidansu na Ƙadiriya, daga ciki har da Malam Mas'udu Hotoro da ya rasu, da suna tare da shi ya zo ya ɓalle ne. Kaga da aka tashi sai aka gayyato waɗanda aka san suna bibiyar karatuttukan shi suna mai raddi. To a ƙa'ida tun da shi Malam Lawan akwai waɗanda a saha ta ilimi a waɗannan ɓangarorin suna cewa ya ce, to ita kwamitin shura ya kamata ta shiga tsakiya ne a gayyato waɗanda suka kawo ƙarar shi, a yi debate da su akan abin da ya faɗa, sannan sai su yi hukunci. Ba ita kwamitin shura ta tsaya a madadin waɗancan masu ƙara ba. Sannan maganar Annabi ta tabbata da ya ce sai a ce alin nasa sanawatun khadda'at, nan gaba za ku ga shekaru na yaudara. Mutumin da yake maƙaryaci ya yi magana a gaskata shi, mai gaskiya kuma ya faɗa a ce ƙarya yake. Wa yu'tamanu fiha al-kha'in, mutumin da yake maha'inci manzon Allah ya ce a amince masa. Sannan wa yukhawwafu fiha al-aminu, wanda yake amintacce ne a dawo a yi ta tsoratar da shi ana masa barazana. To inqilabul mawazin, hukuncin da Ahlus sunna ya kamata su yi in bid'a da muka kasa shine sai suka juyar da abin akan mu suke mana wannan hukuncin. Me nake nufi? Yanzu yau dan Allah, in ana maganar Annabi da gaske, idan ɗan ɗariƙa yana da kunya yana da mutunci, ya kamata a ce ɗan ɗariƙa wai a Najeriya shi yake tuhumar Ahlus sunna da rashin san manzon Allah? To da muka kasa musu hukunci na gaske, saboda kana jin tsoron a ce ba ka son zaman lafiya, eh? Karkata da fitina, kana jin tsoron a ce ka kafarta musulmi, ka yi waye. To da muka kasa musu wannan hukuncin na shine haƙiƙanin mawƙifinsu, to sai su kuma sai suke hukunta mu da abin da ya kamata mu hukunta su. Sai suke kallon mu suna ce mana maƙiya manzon Allah. Wanda wannan kalmar shi yasa Dr. Ahmad Bamba ya ce duk wanda ya faɗa maka wannan kalmar sai dai a haɗu gaban Allah, Allah ya hisabi. Domin kalma ce ta kafirci da ƙari. Saboda ko a kafirai a zamanin da Annabi ya rayu ba duk kafirai ba ne suka ƙi Annabi. Akwai waɗanda ba musulmi ba ne, ba su yadda da addinin manzon Allah ba, kuma ba su yadda su yi rigima da shi ba. Bal ma wasu hasali sun ba Annabi gudunmawa a inda ya kamata su ba shi gudunmawa, amma addinin ne suka ce ba su yarda da shi ba. To daga cikin abin da zan faɗa yau ƙwaya ɗaya zan tsallake mu tafi karatu shine, wallahi tallahi muna sassautawa ne, muna ɗaga ƙafa saboda dalilai da yawa. Yanzu a tambayi tun daga kan shugaban ƙasa Da gwamnonin jiha. Yau dai kowa ya san gwamnan jihar Kaduna shine Uba Sani. Tsakaninku da Allah, yau wani in ya zo ya ce shi ne gwamna, kuna ganin za a zauna lafiya? Tsakaninku da Allah, yau wani in ya zo ya ce shi ne shugaban ƙasa, kuna ganin za a zauna lafiya? To tambayar da muke ma 'yan ɗariƙa, kuma wannan matsalar zan zo zan yi faffaɗan karatu a kanta. Shehu Ibrahim Inyas ya nassaba kansa a matsayin shi ne manzan Allah fa. In ba renin wayo da renin hankali ba, Inyas ya shigo ƙasar nan ya faɗa a littafin shi a rubuce ya ce shi ne manzan Allah, abinda babu wani ɗan wata mata da ya isa ya ko shugaban ƙasa a yi wannan, yana kan kujera ta shugabancin ƙasa, wani ya ce shi ne shugaban ƙasa. To Inyas sai ya zo ya ce kuma shi ne manzan Allah. Haka ya faɗa. Yanzu maganar da Malam Nazifi Alkarmawi ya faɗa, aka zo ana ta rigima a kanta. Eh, kakka damu. Ya zo yake cewa idan kai mafarki, mun san wannan ƙadiyya cewa ka ga raƙumi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ka gani. To kafin ya faɗi cewa idan kai mafarkin ka ga raƙumi, ai matsalar da ya fara da ita ita ce cewa idan kai mafarki ka ga shehinka a mafarki, annabi ka gani. Ba ka yi faɗa ba? Don banda ɗan ɗariƙa bai da mutunci, ta yaya wani yaushe annabi ya dawo bayan da zai bayyana a shehinka ya zama shine shehinka? To wanda yake da wannan aƙidar, wai har yana da ikon ana maganar annabi. Bari in saka a ji, sannan in dawo in yi magana akan abin da nake so in yi magana. Ga maganar shi.
Ku kama shi zuwa ga Allah. Shi zuwa ga Allah, ko bacci kake kiran shi, ba shi bane, manzon Allah ne.
Wanga shehinka da yake maka tarbiyya, wanda zaka kama shi zuwa ga Allah, shi wannan shehin idan ka gan shi a bacci, to ba shehin ka gani ba, annabi ka gani. Dan Allah, a cikin wannan akwai rena annabi ko babu? To wannan inqilabul mawazin din ne, juyawar ma'auni. Hukuncin da ya kamata mai musu sai suka dawo mu suke hukuntawa. Kuma hukumomi wani guraren da yawa wasu saboda ba sa jin tsoron Allah, wai yanzu sai ake treating din ahlus sunna a wasu gurare da sunan tsaro. Yanzu nan muna karatu, tunda muke karatu na algata mala, an taɓa rigima? To wata rana kawai wani sai ya zo, shi ba karatun yake zuwa, sai je ce wa jami'an tsaro, to wallahi tallahi in fa ba ɗauki mataki akan karatun nan ba, za a yi rigima. To tunda mu muna yin karatun mu mu tashi lafiya lau, ba a taɓa rigima ba. Idan wani je ce wa jami'an tsaro za a yi rigima, ba shi ya kamata su riƙe ba? Yanzu waye zai tada fitina? Kuna neman mai laifi, sai kawai ba a yi laifi ba, wani ya zo ya ce za a yi laifi, a ya kamata ku riƙe shi ya muku ƙarin bayani. Eh, shi ya kamata a riƙe. Dama amfanin ɗaukar ku kenan, ku kare. A'a, wai sai a ce wai saboda suna da yawa.